Akwai bakin da muke da su, ma ba su dama su ɗan yi mana wani abu, duk da mun yi batu da shi sayyidi shugaban ƙungiyar Hassanai, ya rubuta manya-manyan baitoci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga baitocin ma sun kai kusan guda 20 ko 30, sai ya karanta mana tabarrukan. Wani ɗan uwa ne, Sidna Ahmad. To sai ka zo, Ahmad Hassan Alqadiri, Bakadiri ne, ɗan uwa Bakadiri ne. To bismillah, ba shi, bismillah sayyidi. Ko kuma ma kawai mu haƙura yau mu ɗan ji abin da muka ji, saboda gobe a yi baki da yawa. To tun da ya zo yau sai ya karanta mana, gashi ko da baiti 5 ko 10 ya karanta mana, 10 ma ya yi yawa, 5 ɗin ma sai a sa albarka kawai. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله.
Ko wannan zai matso masa ta nan dan dai dan fi masa gona kaɗan, matso da kujeranka gaba kaɗan, yawwa.
Ai sai ni ba sai sun kai biyar ba, saboda bidikil waqt. Wannan abiyatu da muka zo da su wajen Imam da mutanen Al'irfan gaba ɗaya, mun kawo su ne tsaraba don jaddada alaƙa da daɗa godiya da irin shawarwarin da aka ba mu a zuwan da ya gabata. Wannan abiyatu mun yi su ne akan hukunce-hukuncen azumi a ƙarƙashin mazhabanmu ta Imamu Malik. Mun yi su baitoci sun kai 25, amma saboda wancan lokaci ba za mu samu damar gabatarwa ba, amma tun da mun miƙa su a hannun Imam, insha Allah za mu tura soft copy ko wa Sayyidi Aliyu, so that ko a majmu'a ta WhatsApp za a saka. Bayan wa'annan abiyatu kuma akwai babin azumi a mazhabar Malikiya da muka zo da ita, wanda ta tara dukkan hukunce-hukunce wanda a rauninmu muka iya tarawa, abin da yake a jiya da kuma abin da yake a yau. Sakamakon canji na zamani ya canja da har abubuwan da muke da ya shafi ibadunmu. Jiya babu allura na jijiya, babu allura na fata, babu allura na nama. To amma kuma yanzu an samu. To yaya za mu yi mu mu'amalance su wajen ibadanmu? Wanne ne ke karya azumi, wanne ne baya karyawa? Shi ma yana cikin wannan rubutu da muka yi na babin azumi. Yana cikin wannan kwafi shi ma, insha Allah za mu tura soft copy din saboda yan uwa su same shi insha Allah ta wajen Sayyidi Aliyu. Mun tara tun daga kan ma'anan azumi, akan wanda yake wajaba, sharuɗansa da kuma abin da ya shafi magani ɓangaren azumi, yadda muka yi bayani a taƙaice a likitance da kuma a addinance, yadda zai kasance mutum ya yi magani ba tare da ya karya wannan ka'idodin ba. To a gefe guda kuma na ƙarshe shine baitoci da muka zo da shi sakamakon lazuwan mun zo mun samu ana magana akan rigayen hasken Sayyidina Rasulullahi ga dukkan halittu, wanda ita dan so ko da dan baiti ɗaya biyu haka sai mu karanta ta barukai insha Allah.
To bismillah.
Yan wada a taya mu da amshi da na ganin zakire ne.
To bismillah, bismillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
وقد كان أصل الكل من نور أحمد، دعوا قولهم بالغو في نور سيده.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فإنك نور العين من خير فنهم، وغيرك دون الفن يا خير منجدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ونورك عين الحق من غير دينة، فإنك عين العين في الكون سيدي.
لا إله. Allah ya saka da
لا إله إلا الله.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka wa Imam.
Lallai wannan matashi kun dai gan shi a zahiri matashi, amma kuma gashi Allah Ubangiji ya masa baiwa, ga baitoci nan ya rubuta na abin da ya shafi hukuncen azumi.
Ga kuma abin da ya shafi gabatuwan hasken Annabi Muhammadu. To sai dai Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka haske, Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara maka jajircewa, Allah ya ƙara ma iliminka albarka, Allah ya ƙara ma iliminka haske, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da irin wannan zumuncin, mun gode sosai, jazakumullahu khairan.